Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mun shaida babu abin bauta da gaskiya a cikin sammai da ƙasai in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Kuma haka nan mun shaida Annai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, sa'an nan kuma manzon Allah ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da addinin Musulunci, addinin gaskiya, don ya ɗaukaka addinin Musulunci akan sauran addinai gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, kusan cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wata gida wanda ake kiranta aljanna, ya tana da dukkan waɗansu nau'uka na ni'ima a cikin wannan gida. Sa'an nan kuma ya sanya wannan gidar ta zamanto wuri ne na dawwama ga bayinsa waɗanda suka yi haƙuri akan aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su, suka yi haƙuri suka bar abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane su. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ni'imar duniya ta zamanto alama ce ta ni'imomin aljanna. Wato duk abin da muke gani a duniya hoto ne ko kuma wani misali ne na abin da yake a cikin aljanna, amma haƙiƙaninsa sai an shiga aljanna. Wannan ɗin hoto ne kawai muke gani, ba ni'ima ce ta gaskiya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aljanna. Don haka duk mutumin da wato Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ni'ima ta duniya ta zamanto jarabawa ce ga bayansa a nan duniya, wanda ya fuskanci ni'imar duniya ya manta da ni'imar aljanna, to sai ya kasance iya rabonsa a nan duniya. Wanda ko ya shi jarabawa ya yi watsi da ni'imar duniya don ya samu ni'imar lahira, to wannan kuma ya shi jarabawa zai samu gidan aljanna. Allah ya samu na shiki. Duk mutumin da ya yi haƙuri akan wani abu na duniya don neman aljanna, to zai tarar da wannan ni'imar da ya haƙuri a kanta a cikin aljanna. Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri ga wurin barin waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana. Za mu tadda waɗannan ababe masu daɗi a cikin aljanna. Duk wanda ya haƙuri akan wato gine-gine na duniya, bai nemi ya mallaka gine-gine na duniya ta hanyar take haramun ba, ya samu gadaje na duniya ta hanyar take na haramun ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi waɗannan gine-gine a cikin aljanna, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi gadaje a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa ‘yan aljanna suna kishingiɗe a kan gadaje waɗanda suke ɗaukakakku. Allah Maɗaukakin Sarki ce akwai waɗansu gadaje waɗanda aka ɗaukaka su. Haka nan ma duk mutumin da ya haƙuri akan samun ‘ya'ya ta hanyar take mara kyawu, Allah Maɗaukakin Sarki zai arzuta shi da ‘ya'yan aljanna. Don akwai waɗanda suke ko ana ha maza ha mata su sai sun samu haihuwa a nan duniya, alhalin ko Allah Maɗaukakin Sarki bai arzuta su da wannan arziki na samun ƴaƴa ba. To abin da ake buƙata, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai arzuta ka ba ta hanyar halaliya, ka yi haƙuri, ba sai ka neme shi ta hanyar haramun ba. Allah Maɗaukakin Sarki zai saka maka da shi a cikin aljanna ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ce ‘yan aljanna za ka ga yara waɗanda suke dawwamammu a cikin aljanna, masu kyawawan halittu, masu kyawun gaske, suna zagayawa akan aljanna, suna rarraba musu abin sha. Allah samu na cikin aljanna, yan aljanna. Duk mutumin da ya haƙuri akan abin sha na aljanna wanda yake na haramun, ya yi haƙuri ana akan abin sha na haramun a duniya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai arzuta shi wannan abin sha a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ce za su rinƙa zagayawa da kofuna waɗanda aka ciccika su da abin sha iri daban-daban. Allah Maɗaukakin Sarki ce kai a cikin aljanna akwai ƙoramu, akwai ƙorama ta ruwan sha mai daɗi ba kamar ruwan duniya ba. Haka nan ma akwai ƙorama wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ƙorama ce ta madara ba irin madaran duniya ba. Akwai ƙorama ta zuma ba irin zuman duniya ba. Haka nan akwai ƙorama kuma ta giya ba kamar giyan duniya ba, saboda giyar lahira ba ta sa jiri, ba ta sa maye. Allah ya ba mu aljanna. Haka nan mutumin da ya haƙuri ya bar kayan marmari na duniya, bai neme shi ta hanyar haramun ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta shi da kayan marmari na aljanna, wanda wannan kayan marmari na aljanna ga yawa ga daɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ce akwai kayan marmari sai abin da suka zaɓa kawai su ci, su bar abin da suka ga dama.
A wata ayar Allah ya ce kayan marmari masu ɗumbin yawa, bi ma'ana mara iyaka. Allah ya ce duk lokacin da aka arzuta su da wani kayan marmari a cikin aljanna, sai su ce amma wannan kaman wanda aka arzuta mu a can baya, amma idan suka tsinko suka sa a baki sai su ji kuma ɗanɗanon ya bambanta, ƙamshin ya bambanta, amma a ganin ido za su ga kaman wanda aka taɓa kawo musu ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kayan marmari na aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya suna da dukkan nau'uka na kayan marmari a cikin aljanna. ‘Yan uwa, haka nan duk wanda ya yi haƙuri ga barin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta masa na abinci, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi abinci a cikin aljanna ya ci sai ya ƙoshi. Allah Maɗaukakin Sarki ce akwai naman tsuntsaye a cikin aljanna gwargwadon sha'awar su. Idan aka ce tsuntsaye ba tattabaru ake nufi ba, duk wato dabbar take da fika-fiki biyu ana kiranta da tsuntsu a cikin Larabci. Haka nan bi ma'ana kaji suna ciki, talo-talo suna ciki, su ɗawisu suna ciki, da duk abin da ake sha'awa na kayan abinci, nama a nan duniya akwai shi a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ce za mu ƙara musu da kayan marmari da kuma nama na tsuntsaye gwargwadon abin da suke sha'awa. Haka nan ‘yan uwa, duk wanda ya haƙuri ga barin samun mace ta hanyar haramun a nan duniya, zai tarar da mata Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada masa su a cikin aljanna akan yanayi wanda yake mafi kyawu. Matan aljanna za ka gansu da kyawu wanda ba a taɓa ganin kyawu irinsa ba, da kuma kamala na halitta, da kuma tsarkakuwa na ɗabi'u, da kuma laushin jiki, da kuma ni'imar wannan jikin, da kuma farin fata, da kuma wato soyayya wanda take ta gaskiya, ba irin soyayya ta matan duniya ba, akan kuma yanayi wanda yake mafi ban sha'awa. Allah Maɗaukakin Sarki ce matan aljanna su waɗanda ake kiransu hurun in suna nan a cikin aljanna. Idan ka gansu, wato misalin su kamar lu'lu'i ne wanda ba a taɓa buɗe shi ba a cikin wato makullinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ce mun halicce su matuƙar halitta, sa'an nan kuma muka sanya su wato budare waɗanda suke masu sa'o'in juna, masu tsananin soyayya ga mazajensu. A wata ayar Allah ce a cikin waɗannan gidajen aljanna akwai mata waɗanda suke ba sa kallon wani namiji da ƙima, ba sa sha'awar wani namiji in ba mijin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ba. A wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki yake idan ka gansu kai ka ce wato lu'lu'i ne wanda aka sanya shi aka fitar da shi a cikin wato ɗakinsa a daidai wannan lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ce mata ne waɗanda suke masu takaitaccen kallo, sun tsaya akan mazajensu kaɗai a cikin hemomi a cikin aljanna. Allah ya arzuta mu da aljanna. Allah ya ce ‘yan aljanna suna da mata waɗanda suke tsarkakakku. Allah ya tsarkaka maganarsu. Matar aljanna ba za ta taɓa gaya maka abin da zai ɓata maka rai ba. Allah ya ce ga sunan kuma budare waɗanda suke sa'o'in juna. Haka nan duk mutumin da ya haƙuri akan ya bar a yabe shi a nan duniya yana neman yabon Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki zai yabe shi a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki zai saka masa a cikin aljanna. Allah ya ce wannan ɗin irin ni'imomin nan da aka tanada wa ‘yan aljanna sakamako ne dan abin da suka kasance suna aikatawa a nan duniya. Haka nan duk mutumin da ya yi haƙuri akan barin abubuwan da ake sauraro waɗanda suke na haramu da abubuwan da ake kalla waɗanda suke na haramu, zai ji daɗin kallonsu da sauraronsu a cikin aljanna. A wannan lokacin kuma ba za a ce masa ka aikata abin da yake sabon Allah ko ka faɗi abin da yake sabon Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa ba za ku ji magana wanda yake na holo a cikin aljanna ba, haka nan kuma ba za ku ji magana wanda yake na wato sabon Allah. Kawai za ku rinka ji ana ce muku aminci ya tabbata kanku, aminci ya tabbata kanku. Duk abin da ka aikata, duk abin da ka faɗa, duk abincin da ka ci, sai dai mala'iku su ce Allah ya sa amincin Allah ya tabbata a kanka, baka aikata zunubi ba, baka aikata sabon Allah ba. Haka nan duk mutumin da ya haƙuri akan ya aikata abu don a gode masa a nan duniya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai gode masa a duniya da lahira. Allah ya gode mana a duniya da lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ce ‘yan aljanna su ne waɗanda suke suna ciyar da abinci tare da cewa suna son wannan abincin, Amma su ɗauka su ciyar da shi wato ga waɗanda suke miskinai da marayu da waɗanda suke mabukata. Sukan ce mun ciyar da ku ne don neman yardan Allah, ba ma buƙatar godiya daga gare ku, haka nan kuma ba ma buƙatar neman sakayya. Allah Maɗaukakin sarki ce da suka aikata haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da gidan aljanna. Abin nan da suke nema Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Allah ya ce suna kicin gide akan gadaje na aljanna, duk abin da suke so kuma gashi nan a gabansu. Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da aljanna. Duk mutumin da ya yi haƙuri akan barin neman tufafi ta hanyar da yake haramun a nan duniya, da kuma kayan ado na haramun a nan duniya, ya ƙaurace wa abubuwan da Allah ya haramta, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi wa'annan tufafi da kayan ado a cikin aljanna. Wa ya taɓa ganin wato tufafi na aljanna? Allah Maɗaukakin sarki zai ba su tufafi na hariri da istabraki da sundusi, wanda za su sanya wannan tufafin a cikin gidan aljanna. A daidai wannan lokacin za su fito akan yanayi wanda yake mafi kyau, ga tufafin aljanna da launi wanda yake mafi kyau, su yi ado kuma da mundaye waɗanda suke an yi su da azurfa da zinariya da lu'lu'i. Allah ya ce idan ka gansu a saman su akwai tufafi wanda yake an yi shi da azurfa, ga kuma waɗanda suke mundaye waɗanda aka yi su da ƙawarir. Allah ya ce za a shigar da waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah, a shigar da su gidajen aljanna. Sa'an nan kuma a musu ado da asawira, wato mundaye waɗanda suke na harir. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce waɗannan da suka aikata kyawun ayyuka su ne waɗanda suke yan aljanna. Aljanna kuma an tanada ta, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin benayenta. Haka nan kuma za a sa musu ado na mundaye waɗanda aka yi su da zinariya, wato akwai waɗanda za a haɗa musu da zinariya da azurfa da lu'lu'i, gaba ɗaya su zamanto kayan ado na hannayensu da ƙafafunsu da wuyakinsu da makamantansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu gidan aljanna. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu nemi Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu gidan aljanna, kada mu kula da wannan duniya. Duk abin da muka rasa a nan duniya, idan muka same shi aljanna to mun rabota. Amma duk abin da muka samu a nan duniya matuƙar muka rasa aljanna to mun yi asara, mun tabe. Allah ya tsare mu. Ya ku bayin Allah, mu san cewa duniya gaba ɗayanta idan aka tara mata, idan aka tara ma duniya tun farkonta har ƙarshenta da abin da ke ciki gaba ɗaya, ba zai yi daidai da a baka aljanna ba. Sa'an nan kuwa duk abubuwan da ake gani a nan duniya ana ba da misalin su a cikin aljanna, ba za su taɓa zama daidai ba sai wurin sunaye kaɗai. A nan duniya akwai lemu, haka nan aljanna akwai lemu. A nan duniya akwai mangoro, a can aljanna ma akwai mangoro. A nan duniya akwai apple, haka nan ma aljanna akwai apple. Amma sunayen ne kaɗai suka zo daidai, amma ɗanɗanon da daɗin da dukkan wato ƙamshin ya bambanta, ba kamar na duniya ba. Sa'an nan kuma idan aka game sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, gaba ɗayansu girmansu bai kai girman aljanna ba. Don haka kada mutum ya yi ganganci ya musanya ni'imar aljanna da ni'imar duniya. Kada mutum ya yi ganganci ya bar ni'imar aljanna ya zaɓi ni'imar duniya, kamar yadda muke gani a yanzu gaba ɗaya an koma an duƙufa ana neman duniya. Mutane sun manta da ma wai akwai mutuwa. Kowa ƙoƙari yake ya samu abin duniya. Allah ya tsare mu. Don haka wannan kuskuren fahimta ne da kuma wato wautan da muke wa kawunanmu. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa ku yi gaggawa, ku yi rige-rige, ku yi gasa akan zuwa neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. Ku yi gasa haka nan zuwa wurin neman aljanna, wanda faɗin aljannan nan kamar faɗin sammai bakwai da ƙasai guda bakwai. Idan aka ce faɗi to ba a ambaci maganan tsayi ba. Shi yasa a ɓangaren faɗi kaɗai idan aka haɗa sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai su suke daidai da faɗin aljanna na kowane mutum guda ɗaya. Amma tsayin Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar wa kansa wato sanin iya tsayi na aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu tsayi wato aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ce kai, idan ka hanga a cikin aljanna ka leƙo ka ga yan aljanna a cikin aljanna, to lalle ko ka ga ni'ima wanda take cikakkar ni'ima.
Kaga ni'ima, cikakkar ni'ima, sa'an nan kuwa kaga mulki wanda yake cikakken mulki, ba kamar ni'imar duniya ba, ba kamar mulkin duniya ba. Saboda a nan duniya duk ni'imar da mutum yake ciki zai fuskanci baƙin ciki da bashin rai. Duk jin daɗin da kake ciki akwai waɗansu ayyukan da ba za a maka su ba. Duk daɗin da kake da shi, yawan kuɗinka ko mulkinka ko kuma ɗaukakarka, ba za ka je mutum ya sa abinci a baki ya tauna sa'an nan ya haɗiye maka ba. Ba za ka buƙaci zuwa bayi sa'an nan wani ya tashi ya je ya biya maka buƙatar nan a bayi ba. To aljanna babu bayi. A aljanna ba za ka taɓa tunanin cewa buhun shinkafanka ya ƙare don haka gobe sai ka je kasuwa ko gobe sai ka je wurin ka nemo tela ya ɗinka maka tufafi. Duk waɗannan abubuwa babu su a cikin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da aljanna. Abinda muka faɗa ne dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu da rayuwar iyalanmu da dukiyoyinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a kasuwanninmu da gonakinmu da dabbobinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aljanna, jannatul firdausi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a nan, muna roƙon sa ya tara mu a cikin jannatul firdausi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.